Ne. Wa ardan, kai ba mutum ɗaya ba, har wurare annabi ya canza ma suna. Wurare ma, ba ɗan adam ɗaya ba. Akwai wata ƙasa tusamma Afira, ana kiran ƙasar na Afira. Ma'ana Afira, busasshiyar ƙasa wadda ba ta tsirar da tsiro. Sai annabi ya canza mata sammaha Khadara, sai annabi ya canza mata daga Afira, sai ya mai da ƙasar. Sunan ƙasa ne, wuri ne. Ana kiran wurin Afira. Ma'anar Afira kamar kwako busasshe wanda komi bai tsira gare shi. Sai annabi ya ce a'a, an canza mata suna. Sai annabi ya canza ma wurin suna mai sai Khadara, kore. Kaga sai alfa'alul hasan ko me kore? Tsirurrukan wurin da ke tsirar da tsiri, ba in tsiri ya fito sai ya zan kore ba. Washibar dalala, akwai wani wuri kuma da ake kira Rango na ɓata. Shi ma ismul makani ne, sunan wuri ne. Shi'ib, me shi'ib? Hanya ta tsakanin duwar watsu go wanda ake kira rango da Hausa. To wani wuri ne ana kira ne Shi'ibud Dalala, rango na ɓata. Sammahu, sai manzon Allah ya canza mu wurin suna, yammai sai Shi'ibul Huda, rango na shari'a. Me ake yi da bata? Allah ya tsare mu daga bata. Wa Bani Ziniya, akwai wata kabila ƴaƴan mazinaciya ake kiransu. Kila cikin kakanninsu wata ta yi zina. Sunan kabila kenan, kuma ba su faɗa. Bani Ziniyati, ƴaƴan mazinaciya, kabilar mazinaciya. Sammahun, sai annabi ya canza ma kabilar suna, ya kira su Bani Rishda, ƴaƴan shiryayyen mace. Ka gani, kabila sukutum an sa musu mugun suna, annabi ya canza ko? Wasan ma Bani Muguya, hakan akwai wasu kabila da ake kira ƴaƴan halakakka, muguya daga gawa, gawa'un. Kila cikin kakanninsu suna da wata kaka nan halakakka, kila ƴan bori ce ko matsafiya. Sai jikokinta an haka ma kiransu zuri halakakka. Sai ita ma su ma wannan kabilar annabi ya canza mu suna, ya sa musu Bani Rishda, ƴaƴan shiryayyen mace. Abinda kakakku ta yi can wannan ai lokaci ya wuce, ku yanzu kun musulunta, don hakan ga yanzu shari'a a tare da ku. Muna tare. Ala Abu Dawud, waɗannan hadisan duk da waɗannan ba sunayen duka da annabi ya canza duk suna da isnadodi. Abu Dawud ya ce taraktu asani da na bar kawo isnadodin su iktisaran saboda takaitawa. Don in nace in kawo hadisan tiryan tirin da isnadin su, magana za ta yi tsawo. Shine shi ko Imam Al-Albani rahimahullahu ta'ala da ya zo cikin Sahihu Targhib, sai ya ce duk waɗannan sunayen da Imam Abu Dawud ya kawo duka isnadodinsu ingantattu ne, in bancin na mutum biyu kawai. Na Hubab ya ce isnadin da ya zo da an canza ma Hubab suna, akwai majahuli cikin isnadin. Sai na wane ne? Sai na Afira, shi kuma akwai da ifi cikin isnadi. Yace amma in bancin su duk sauran waɗannan da Abu Dawud ya kawo duk isnadodin su amintattu ne, isnadodin duk amintattu ne, duk thiqatu ne. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga wannan duk dai menene Imam Abu Dawud yake son ya nuna mana? Cewa mutane da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya kira ya canza musu suna. Mutane sun zo da sunaye waɗanda ba su da kyau, annabi ya canza. Har ita kanta Madina, ko da manzon Allah ya zo, meye sunan Madina? Yathriba. La tathriba alaikumul yawm. Me Yathriba? Zargaggen gari. Akwai wani abu da sun kai wanda baya da kyau can da, sai an ka samu garin Yathriba. Sai manzon Allah ya zo ya ce da yau na soki wannan suna, sunanta Taba ko Taiba ko kuma Madinatul Rasul. Waɗannan kaga sai annabi ya canza Madina suna, sai ta koma Madinatul Rasul, birnin manzon Allah, ko ka ce Ɗaba, gari mai tsarki, ko Ɗaiba, gari mai tsarki. Ina fatan muna tare. Yana daga cikin mulahaza da malamai sun kai ga littafin Ishiriniya. Kaga annabi ya hana a kira Madina Yasriba ko? To shi ko da ya zo wurin yabo da yake da kyakkyawar manufa, ya Allah ya saka mishi da alkhairi, alfaza cikin Ishiriniya ya ce bi Yathriba nurun lin nubuwati la yakhabu. Kaga sai ya kira Madina da sunan gada annabi ya hana a kira ta Yathriba. Sai malamai sun kace bai daidai ba. Ina fatar kun fahimta.
Amma dai duk abin da Alfazazi ya yi, shi dai ya yi da nufin yabo, don haka insha Allah ta'ala kuma Allah zai bashi ladan wannan yabo. Allah ya saka mishi da alheri. To mu tafi. Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi, Allah shi mai rahama, cikin littafin sa Ma'alimus Sunan ya ce amma asi, amma Asi, ba an ce ba Imam Abu Dawud ya ce manzon Allah wani ya zo da sunan Asi, annabi ya canza mai ba, kama Abdullahi bin Amr ibn al-As. Kaga Asi dan Wa'ila ko, kakan Abdullahi, mahaifin Amr ibn al-As. To shi Asi dan Wa'ila yana cikin gumagumman wuta, bai musulunta ba, amma da ɗansa da jikan sun musulunta, mutanen manzon Allah ne, Amr ibn al-As. To ya ce Imam al-Khattabi ya ce amma al-Asi, amma Asi, fa inna ma gayyarahu. Kaga Asi daga isyanun ko? Kawai manzon Allah ya canza sunan ne karahiyatan li ma'anar isyan, saboda kyama, domin sunan yana ɗauke da ma'anar sabon Allah, isyan. Don haka yanka ce Asi kenan mai sabon Allah. Wa inna ma simatul mu'min, abin da ko kawai alamar mumini, adda'atu, da'a, wal istislamu, da miƙa waya. Ba a san mumini ba zai ɗabi'antu da sabon Allah ba, balle har a samai mai sabon Allah. Abin da mumini, a ɗabi'ar mumini shine da'a ga Allah da kuma jayuwa ga duk umarnin da Allah ya bayar. To akan haka ga Asi da Asiya ba su da kyau a kira musulmi da su. Wanda adda suna Asi sai ya canza, ko Asiya sai ta canza. Wal Aziz, haka Imam al-Khattabi ya ci gaba da fashin baki game da maganar Imam Abu Dawuda. Yace shi kuma Aziz, inna ma gayyarahu, kawai annabi ya canza sunan Aziz ne. Wani ya zo, annabi ya ce, "Me sunanka?" Ya ce Azizu. Ya ce yayi ma yawa. Annabi ya canza shi ne la'annal izzata lillahi, domin izza ta Allah ce. Walillahi al-izzatu walirasuli walil mu'minina. Ina fatar kun fahimta. Izza ta Allah ce, Allah kawai ya kamata a kira al-Aziz, mabuwayi. Wa kan buwaya? Ga cefane nan na ƙoƙarin buwayarka, ina kan buwaya to? Shinkafa na ƙoƙarin buwayarka zamanin Tulumbu. Yace Imam al-Khattabi ya ce manzon Allah ya canza suna Aziz, wani ya zo da su, amma ya sunan ka? Yace Aziz. Annabi ya canza shi la'anna al-izzata lillah, domin izza ta Allah ce, bai kamata dan adam ya siffanta da siffa ta izza ba. Wa shi'arul abd, abin da ɗabi'a ko ta bawa, azilla, kaskanta kai wurin Allah, wal istikana, da kuma sadda kai wurin Allah. Wa mastakanu li rabbihim wa ma yatadarruna, istikan, sadda kai, kamar a ce saranda. Shekaran jiya ga tafsiri ba mun yi istikana ba? Yace wa ka'ayyin min nabiyyin qatala, ko kuma wa ka'ayyin min nabiyyin qutila, duk ana karantawa ko? Ma'ahu rabbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah. Sai ya ce wa mastakanu, kaga istikani na. Da ya ce abin da bai kamata bawa a kire shi aziz ba, mabuwayi. Abin da a ɗabi'ar bawa shine azilla, ƙasƙantar da kai wurin Allah, wal istikana, da kuma sadda kai wurin Allah. Ina fatar kun fahimta. Man tawada'a rafa'ahu Allah, wa man takabbara wada'ahu Allah. Duk wanda yayi tawalu'i ga Allah, Allah zai ɗaukaka shi. Wanda kuma yayi girman kai, Allah zai kaskanta shi. Allah ya raba mu da kaskanci, ya raba mu da girman kai. Wa atala, hakan ga wurin da ake kira atala, shi kuma sunan mutum ne Atala. Ma'ana ha, abin da an ma'anar kalmar atala, ashidda, tsanani, wal gilza, da kuma kaushi. Wa minhu qawluhum, daggare shi an ka samu maganar su, rajulun utullun, rajulun utullun, mutum mai kaushin zuciya, ai shadidun, mai tsananin fushi, galizun, mai kaushin zuciya, futsu. Kaga utul, kamar can da yake utullun ba'da zalika zanim. Ina fatar kun fahimta. Kaga daga utulle ne, to ya kamata a kira mutum atala, mai kaushin zuciya, mai taurin kai. Yace wa min sifatil mu'mini, Imam al-Khattabi ya ce yana daga cikin siffar mu'mini allinu, sauƙi, wasuhula, allinu tabshi, wasuhula, da kuma sauƙin hali.
Ba a san mumini da tsaurin kai da kuma kaushin zuciya ba. Abinda an ka sanan mu mumini shine tafshi da kuma sanyin hali. Kaga ashe kenan bai kamata a kira musulmi a tala ba. Muna tare? Wa shaytanun, hakan ga shi ma Imamu Abu Dawud ya ce annabi ya canza mu wani suna daga shaydan ya samu wani suna mai kyau. Ishtiqaquhu, daga ina an ka tsago kalmar shaytanun? Mina shaqana, daga shaqana ne, mai wa huwa al-bu'd, shine nisanta min alkhairi, daga alkhairi. Kaga shaytanun ay ba'idun an rahmatillahi kenan, shine ma'anar shaytan daga kalmar shaqana mai ma'anar ba'uda. Duk wanda anka kira shaytan, wato mutumin da anka nisantar daga rahama Allah, to kaga bai kamata a kira musulmi shaytani ba ko? Wa huwa ismun, shi kalmar shaytan suna ne, wa huwa ismul maridi, suna ne na kangararre, alkhabithi, lalatacce, min aljinni, da cikin aljannu, wal insu, da mutane. Ko cikin aljannu wanda ya lalace ya kangare shi ake kira shaidani. Hakan ga cikin mutane wanda ya zan hatsabibi ya lalace ya kangare sai a kira shaidani. Kaga akwai shaidannu cikin mutane, akwai shaidannu cikin aljannu. To ya halatta musulmi ya sa makai ne ko ya bari a kira shi shaidani wanda ya nisanta daga rahamar Allah? Kaga wannan suna baya da kyau ko? Ba haddan jahannama akwai ba? Akwai wani gari da adda a hanya Jahannama Road ake kiranta. Daga duk irin waɗannan ba su halatta garin musulmi. Wal hakam, hakan ga Imam Abu Dawud ya ce manzon Allah ya canza mu wani suna al hakam. Ya tambaye me sunan ka, ya ce al hakamu. Yace inna Allah huwal hakam, Allah shine al hakam. Me ma'ana hakam? Wa huwa al hakimu alladhi la yuraddu hukmuhu, shine mai hukuncin da ba a mai da hukuncin sa. Wa hadhihi sifa, wannan sifa ko mai hukuncin da ba a mai da hukuncin sa, la taliqu, bata dace da kowa ba, illa billahi ta'ala, sai ga Allah. Allah ɗaya haka nan. Duk ko shugaban ƙasa ya hukunci ana mai da hukunci ne. Haka yake ko ba haka yake ba? Yana iya waƙa mai da hukuncin shugaban ƙasa? Ɗan majalisa ya kai sai da su yi rejecting. Kaga ashe shugaban ƙasa ma ba alhakamu ba ne, balle gwamna, balle wanda bai kai girman su ba. Alhakamu shine Allah. Yace wa hadhihi sifa, wannan sifa ko ta alhakamu, la taliqu, bata dace da kowa ba, illa billahi ta'ala, sai da Allah madauki. Don haka baya halatta a kira musulmi alhakamu, kai zurbabiya. Wa min asma'ihi, kuma daga cikin sunayensa shi Allah tabaraka wa ta'ala akwai alhakamu. Daga cikin sunayen Allah, asma'ullahi alhusna, akwai alhakamu, mai hukunci wanda ba wanda ya isa ya larar da liqada'ihi ko larar da lihukumihi, shine alhakamu. To kaga bai kamata mutum musulmi ya sa kansa ko ya bari ana kiransa alhakamu ba. Wa gurabun, sai hankaka mai da dan wani naki, ma'khudhun min al-garbi, shi ita kuma kalmar gurab da an ka zama hankaka, da ina an ka tsago wannan kalmar? An riko wannan kalmar ne daga garbu. Me ma'anar garbu? Wa huwa al-bu'd, shine nisanta. Thumma huwa hayawanun, sannan ita gurab wata dabba ce khabithul mat'ami, mai mugun nama, naman ta baya da kyau. Mai hana ma naman ta kyau? Domin tana cin mushe, tana cin kashi. Abaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatalu, manzon Allah ya halatta kisan hankaka fil hilli, wurin da ba harami ba, wal harami, da cikin harami, da cikin harami da inda ba, duk inda an haga hankaka manzon Allah ya izini a kashe. Yace dabbobi huɗu duk fasikai ne. Eh, o biyan ne, biyar ko dabbobi biyar duk fasikai ne, ya halatta a kashe su cikin harami da inda ba harami ba. To hankaka tana cikin su. Sai mi kuma? Sai kunama, sai macijiya, sai bera, sai me? To guda biyar dai ne ko? Annabi ya halatta kashin su cikin inda a harami da inda ba harami ba, duka ya halatta akai, fasikai ne. To hankaka tana cikin su. To abin da ma ta samu hukuncin kisa daga manzon Allah, haka bari kuma a siffanta ka da ita. Wa hubab, sai hubab shi kuma, ya'ani bidammil ha'il muhmala, dawa ha'un din na wadda ba ta da ɗigo damma, hubab, wa takhfifil ba'il muwahhada, dawa ba'un mai ɗigo guda, cire mata shadda, ba ta da shadda, hubab.
Me hubab? Nau'un min alhayyati, wani nau'i ne na macijiya, jan nasuru shine hubab, wani nau'i ne na maciji. Wasu kuma warwaya an ruwaito annahu ismu shaytanin, sunan wani shaytanin aljani ne hubab. Ba shaydanun aljannu suna rikide su zama macizai ba, wasu macizai ai aljannu ne. Eh? To a taƙaice dai, ko a ce hubab wani nau'in maciji ne, ko a ce suna ne na wani shaidanin aljani. To kaga bai halatta ka sa kanka shi ba. Wa shahab, shi kuma shahab shu'latun minan nari, yula ta wuta, kamar a dago wuta ga icce, to wannan wutar da ke ci ga icce ita ce yula, ita ce shahab. Wannan wuta kuma uqubatul lahi, ita ce babbar azabar da Allah ya tanada, Allah ya kare mu daga gare ta. To ya halatta hakira kanka yular wuta? Kaga sunan shahab kenan bai dace ba. Wa amma afira, shi kuma afira ya anibi fatahil aini, yana nin dawa ainun ɗin nan fataha, wa kasrul fa'i dawa fa'un kasara. Afira fahiya na'atul ard, siffa ce ta ƙasa, allati la tumbitu shay'an, wanda ba ta tsirar da komi, faqo mugun faqo wanda babu abin da ke tsira gare shi, shine afira. Fasamma hato wuri ne ake kira afira, sai annabi ya samu wurin khadara, wuri kore, alama ma'anar tafa'ul, akan ma'anar tafa'ul, kyakkyawan fata ne. In tsiri ya fito ga wurin nan da bai tsirar da tsiri ba, sai wurin ya zan kore ba. To sai annabi ya cire ma wurin sunan afira, ya samu khadira, hatta tukhdira, har ya zan tana tsirar da tsirrai. Intaha, wannan magana ta kare ta Imam al-Khattabi. To iyakar babin kenan. Yau dai mi mun ka fahimta dangane da wannan babi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya halatta da canza suna, duk sunan da baya da kyau. Don haka duk wanda ya san yana da wani suna da baya da kyau na jahiliya ko wanda bai dace da shari'a ba, to halal ne gare shi ya canza, sai ya samu wani suna na musulunci, suna mai kyau ya sa. Ko ya sa Muhammadu, ko ya sa Abubakar, ko ya sa Umar, ko ya sa Uthmanu, ko ya sa Ali, ko ya sa Sa'adu, ko ya sa Sa'idu, ko ya sa Mu'adh, ko ya sa sunayen annabawa, ga sunan 25 kwanakin baya don mu ambace su ko annabawan Allah. Ya samu wani annabi kamar ya sa Ibrahim, an koyangar manzon Allah Mariyatul ta haifan mai ɗa, ya sa mai sunan Ibrahim. Kaga ana sa sunan annabawa. Ko ka sa Adam, Abul Bashar kenan, ko ka sa Nuhu, ko ka sa Idris, ko ka sa Zulkifli, ko ka sa Hudu, ko ka sa Salihu, Salih mutumin kirki, sunan annabi ne, annabin da an ka aika masa Samudawa. Wa ila Thamud akhahum Salihan, Salih, Salihu. Ko ka sa Yusuf, ko ka sa Yaqub, ko ka sa Ishaqa, ko ka sa Isma'ila. Sai dai Isma'ila suna lalata su mai sai ila. Kakko duk wanda ya bari ana kira shi ila ya ɗebo ta da zafi. Isma'ila kalmomi biyu ne an kai tarkibin su kamar Abdullahi. Kaga Abdu da Allahu. Abdullahi, me ma'anar Abdullahi? Bawan Allah. To da yaren su can Isma'ila yana da ma'anar Abdullahi da Larabci. Isma Abdu, Il Allah. Don haka Allah shine ila. Da yawa kuka ji ana kiran mutum ila ko? To ba kai kaɗan ka zama ila. Ka ce ba ila a sunanka ba, Isma'ila ne sunanka. Isma'ila da Ishaqa da Yaqubu da Yahaya da Zakariya, ga sunan. Sai Ludu, akwai Annabi Ludu, sunan annabin Allah ne. Sai Shu'aibu, annabin 'yan kasuwa, Annabi Shu'aibu alaihi salam. Sai wa kuma? Wa ila Madina akahum Shu'aiba. Sai wa? Mun yi Zulkifili. Sai Dhannun, Yunusa, Yunusa, annabi Yunusa. Sai Ilyas, Ilyas ko Alyasa'u, shin daban-daban ne ko sunan mutum guda ne da Ilyas da Alyasa'u? Malamai sun yi saɓani. Sai Ayyuba, Dawudu fa sarakin duniya, shi da ɗansa Suleiman. Dawudu, kwanaki sai ni ce Suleiman shine uban Annabi Dawuda. A'a, Annabi Dawuda a uba. Bakin da baya kure maye ne. Kaga ya nuna ba maye nake ba kenan tunda ina kure. Annabi Dawuda da ɗansa Annabi Suleiman. Ta gani sai wa kuma ga sunan dai annaba 25. Sai a dawo masahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da manzon Allah ya mutu ya bar sahabi sama da 120,000. Mutum sama da 120,000 sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda bai suna ne bai da kyau, annabi ya canza mai suna. To duk a ce mutanen ga sahabban ga bayan Allah na manzon Allah 100,000, ba wanda suna ne ya baka shawa, ba wanda aikinsa ya baka shawa, Allah ya baka ɗaka sa mai suna irin na sahabi wani don Allah ya sa yi nagarta irin tashi. Sai ka ce kana ta riƙe kana bugo mutane waya, wai malla suna ka da ya inganta. Hakan ga mata nan, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gana na Khadija. Tun Khadija na da rai Allah ya aiko Jibrilu. An ka ce ya faɗa manzon Allah yawa Nana Khadija albishir da gida cikin aljanna na kara na lu'lu'u. Gidan Nana Khadija ba da bulo an kai, da karan lu'lu'u, wasan lu'lu'u. Sai dai ku ji suna ne, ba ku taɓa ganin lu'lu'u ba ko? To Nana Khadija gida banda na mai gidanta fa, ita kanta tana da nata gida saboda ta kai. Jibril ya zo da saƙo cewa manzon Allah, Allah ya ce ka yi mana na Khadija albishir da gida na kara na lu'ulu'u. Khadija ta kai ko bata kai ba? Don Allah da ka te ka sa Asiya ba ka sa Khadija, da fatar Allah ya sa wannan ɗiya taka ta yi koyi da halaye da nagarta irin na wancan Khadija. Sai ka kana bankauran banza. Eh? Daga Khadija sai wa? Sai Aisha. Ga Aisha nan, ‘yan barayen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Ga Fatima, ‘yan lelin manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam. Fatima, ka sa maɗiyarka Fatima, ko ka sa Zainab. Yana da ‘ya'ya mata huɗu, guda Zainab, guda Ruqayya. In ka samu ɗaya sai ka samu ta Ruqayya, ka gani. Sannan guda Ummu Kulthum, Ummu Kulthum, sannan ta ƙarshe ita ce Fadima. ‘Ya'yansa maza kuma akwai Abdullahi, akwai Alƙasim, akwai Ibrahim. In ka samu ɗaya sai ka samu Alƙasim. Ina fatar kun fahimta. Ko ka sami shi Abdullahi, mafifitan sunaye Abdullahi da Abdurrahman, ba mun yoshi ba shekaran jiya. Ka gani. Ga sunayen Allah nan waɗanda an ka ruwaito, ga sunan cikin Ƙur'ani da hadisai waɗanda hadisai na tabbatar. Ka ɗauki suna guda wanda ya baka shawa, musamman wanda kake da buƙata cikinsu. Kamar yanzu misali talauci ya yi ma yawa. Me buƙatar talaka? Wadata ko? Sai Allah ya baka da sai ka sami Abdulrazzaq. Ka yi alfa'alul hasan, kyakkyawan fata, ma'ana Allah shi arzita ku. Ko Abdulganiyu, Alganiyu, Allah mawadaci ko? To talauci yayi ma yawa zamanin tulumbu tulumbun ga. Sai kana son wadata, sai Allah an ka haifan maɗa, sai ka sami Abdulgani, bawan mawadaci. Me yasa ka sami Abdulgani? Kyakkyawan fata ce da kai, Allah ka wadata mu, ka raba mu da talaucin ga da ya addabe mu. Duk sunayen Allah ba wanda ya baka sha wanda zaka samu ɗanka bawan Abdullahi, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdulmalik, Abdul Quddus, Abdulsalam, Abdul Aziz, Abdul Aziz. Wasu suna ganin Abdul Jabbar yana da matsala. Domin kun san an ce suna yana tasiri. Aljabbaru, me aljabbaru? Aljabbaru yana cikin sunayen Allah ko? Mai tankwasawa. To mafi yawa za ku iskan ma duk inda Abdul Jabbar yake gashi dai ga wanda yake. Ku tuna Abdul Jabbarin ku na Kano. Ba na ce sunan Jabbaru bai da kyau, yana cikin sunayen Allah. Ina fatar kun fahimta. Ga sunan dai duk sunayen nan na Allah waɗanda tabbata gare shi, sai ka sa Abdu ka sa. Duk ba su baka sha ba sai wani suna na zamani wanda bai da ma'ana. To Allah ya shirya da mu.
Yanzu dai mun ji daga cikin haƙuƙukan ‘'ya'ya akan iyayensu. Na farko, haƙƙi na farko, ka auro mai uwar ƙwarai. Kakka ta ka samu lalatacciya wadda ta gama area boy, ka ɗauko ta zama uwar ɗiyanka. Ita za ta wa ‘'ya'yanka tarbiyya ko? Ka ɗauko to ko ita ba ta tarbiyya, ya za ta wa ‘'ya'yanka tarbiyya? Don haka auro musu uwar ƙwarai. Sannan na biyu, ‘yan an ka samu ɗa ko ɗiya, ka sa musu suna na ƙwarai. Duk wanda ake kira Abdulrahman ko Abdullahi ko Muhammad ko Ahmad ko Mahmud, yana jin kunya a kira shi ko yana da sunan. Amma duk wanda an ka ce ma abin ga shedan fa, to Allah ya shirya da mu. Eh, in mata ne, ga sunan su Aisha, su Khadija, su Zainab, su Fatima, su Ummu Salama, Ummu Kulthum, Hafsa, Asma'u, Hawwa'u, Saratu. Wace ce Saratu? Mata Annabi Ibrahim alayhi salam, ta haifi Annabi Ishaqa. Saratu. Kaga Sara mata Annabi Ibrahim, mace mai imani. Saratu. To bayan Saratu fa, ga sunan sunaye duk babu wanda ta baka ja sai ka ce kana ta Maryam, uwar Annabi Isa. Ga sunan Hannatu, uwar Annabi Yahaya, ƙaunan Maryam, ya da ƙauna ne da Hanna da Maryam. To Allah ya shiryar da mu. Mun kai ƙarshen babin ko? To ga wani babi nan baya da yawa, bari mu isai ko nan mu tsaya. Yace at-targhibu fi ta'dibil auladi. To in Allah ya kaddar muna cikin kitabun nikahi ko? An yi aure, Allah ya samu aure albarka, an haife 'ya'ya. To abu na farko shine ka kyautata sunan ɗan ko ɗiyan. To bayan ka kyautata suna.